Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, 'yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta, wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujiro, muke hutowa mu kawo fashin baƙi na siyasa ta gida ko ta waje. To hili na Afirka Mu Farka shi ba hili ba ne na ba da kamar abin ne ya labari abin da ya faru ko na a'a, ana ɗaukowa ne siyasa abin da ke gudana a duniya. Kuma a mahanga ta siyasa a bisa kan shi ne ni nake fashin baƙi. Kenan waɗansu su riƙa ganewa, tunda in fashin baƙi ne za ka yi, kenan za ka ɗauko ne kai abin da za ka gan shi a mahanga na siyasa. Shine ni abin da nake a bisa kan mahanga ta siyasa nake ɗaukowa fashin baƙin nan in yi shi. Kenan ba ɗaya ba ne da kawai kamar ɗaukowa ne zan yi labari ne in ba da abin da ya faru ko wannan a'a. Kuma musamman abubuwan da suke da mahimmanci ni a bisa kansu na tsokaci kwa. Da abin da yake da mahimmanci shine za mu ja hankali kuma mu kawo fashin baƙinmu, kuma wataran mu kawo shawarwari a game da yadda ƙasashen namu za su yi su tunkari irin waɗannan matsaloli da suke fuskanto ƙasashenmu. Shi yasa wannan hili muka sa mishi Afirka Mu Farka. Saboda 'yan Afirka muna barci a bisa kan kowane fanni, sai kowa ya farka mu muke farkawa. To don haka yau muna rana ta Lahadi wadda ta dace da 15 na Shawwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda shi ne daidai da 13 na Avril 2025. Malam Kabiru, barka da gabatarwa da kai da Malam Habibu Isaka da sauran 'yan uwa duka wanda suke watsa wannan fashin baki da muke. Ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To ba tare da ɓata lokaci ba, duk da yake mura tana damuna a yau, kenan sai a mana afuwa. Tana wa hilin ba zai yi tsawo ba, duk da kuma in aka shiga ba a san ba ina za a tsaya. To Allah ka sa mu dace. To zan tantamna a bisa kan abin da ya shahi siyasa ta gida, shine wannan dambarwa tsakanin Algeria da ita da Mali ko kuma ƙasashe na AES. To bayan wannan matsala ta Mali da Algeria, kuma zan shiga cikin siyasa ta duniya, abin da ya shahi Amerika da ita da Iran, kuma hallo abin da ya shahi ita Amerika da ita da 'yan Huti. Kenan rikici na Gabas ta Tsakiya za mu ɗan taɓa kaɗan a ciki. To kenan yanzu za mu fara da gida dai, saboda wannan matsalar ta hi damuna sosai ta gidan a yanzu. Kamar yadda na ce muku, menace ba ta ƙare mumu ba. Shi yasa irin waɗansu cece kuce ma da nake gani ana yi a gida, wanda wataran ciwon kai suke sa mini, ba na so ma in yi magana a game da su, saboda ba yau ba ne na yi ta jan hankali, na yi ta jan hankali a game da mu kiyaye a game da al'amura na rabe-raben kai. Wanda zan ɗan yi tsokaci kaɗan a game da shi. Bisa kan ko yare da aka sa na Hausa, waɗansu sun fara cece kuce don mi kaza. To, na ce yanzu wannan tahiya da muka yi, muka ce revolution ne muke yi ko? To, shi yasa nake cewa shi ɗan Afirka, baƙin mutum ko irin mutanenmu, kai kana yaƙi saboda su, su kuma suna yaƙar ka. Yanzu ko wannan fashin baƙin da muke, wataran wani kawai daga ya saɓa ma ra'ayin shi, ko in an zo bisa kan yanda ko shawara ce za a ba da a janyo hankali bisa kan wata matsala, to wani zaka ga ma ya aibata ka, ya gaigaya abubuwa. To dama haka ne, kuma in kana so a gyaru dole sai ka yi haƙuri, za ka ji ba daɗi, sai ka yi haƙuri ka yi tun da wannan gwagwarmaya da muka sa kanmu saboda mu ceci kanmu ne, a matsayi na jihadi ne nake yin ta ni. Kenan duk abin da kake a matsayi na jihadi zaka liƙe kunnenka ne, kai dai kullum alheri kake nema ma al'ummarka. To Allah ka sa mu dace. Kuma ban shiga cikin wannan gwagwarmaya ba sai sakamakon yadda na gani irin ƙalubalen da ƙasashen mu suke fuskanta, musamman ƙasashen nan na AES kuma da ƙasata nan Niger. Sakamakon wannan juyin mulki da aka yi, na shiga cikin wannan gwagwarmaya. In ba haka ba, ni ba wani aiki na ba ne, ni ba YouTuber ba ne, ba TikToker ba ne. Da haka gudunmuwa ce nake kama ƙasata da sauran ƙasashenmu na Afirka, irin su Nigeria, irin su Mali, Burkina Faso da duka dai ƙasashen Afirka. Ababen da muka gani Wanda na ƙalubale ne sai mu kawo gudunmuwarmu. To wannan shine. Kenan kuma in fashin baki ne za ka yi na siyasa, wataran za ka ɗauko ababen wanda ake cewa za ka yi kan mai uwa da wabi, in ta zo ta ga samanka to za ka hau ka huce a saman shi. To wannan shine abin da yake na zahiri ne za ka ɗauko sai ka yi fashin baki a game da shi. To kenan mu kiyaye a game da wannan rabe-raben kanu da ake so a yi. Ai in kuna tuna can baya, ko shi wannan zaman babban taro na ƙasa da aka ce za a yi, na ce da a ɗan dakata, to amma dole ne kuma sai an yi zaman taron, dole sai an yi shi. Amma ni in kuna tuna, duk wanda yake bibiya ta, saboda na san kwakwalenmu ne, na san sai ya bar baya da ƙura. To kuma baya da ƙuran shine yanzu za a fuskanta a ga kuma hallo hanyar da za a ci gaba da waye ma 'yan ƙasa kai a muhimmancin na tahiyar da ake yi na sabuwar turba da ake so ƙasa a ɗora ta sama. Ba wai refondation ba ne, yanzu ne za mu yi fondation. Na gaya muku, ko fondation kin ba mu da, ko fondation kin ba mu da a yanzu. Yanzu ne muke nema mu yi fondation, ba zan refondation ba ake ƙasashen mu, saboda changement de mentalité kin nan sai mun yi shi, sai an saita kwakwalen mu. To hal yanzu akwai matsaloli da dama wanda in nace kuma zan shiga wannan matsalolin kaɗai ma wanda duka nake gani yanzu suna faruwa a Nijar da sauransu, gaskiya awa guda ma ta mini kaɗan a yau. Saboda wani abun ma ƙara ɓata maka rai yake, ya ƙara décourager ka, saboda hayaniyar ta yi yawa ne, ta yi yawa, abubuwan sun yi yawa ne. Ka taro can, ka rihe can, ka taro shekara kusan 2 kana, sai ka gaji. Ababen mutanenmu sai a hankali, ababen mutanenmu sai a hankali. To wallahi mu kiyaye da wannan division kin da muke nema mu. Yaranka wanda wai kai ka kwammace kawai a kawo yaren wani a sa, kuma yaren wani da aka ɗauke shi aka sa a duka kowanne ba abin da aka yi na san rai. In aka ɗauka yanzu a Nijar, an san Hausar wannan, yawanci duka 'yan Nijar suna jinta. Hausar wannan ana amfani da ita a ko ina a faɗin duniya. In ka ɗauka kaga kana da BBC Hausa, kana da RFI Hausa, kana da kaza. In ka ɗauka a duka harshe na Afirka, ka kama Swahili, waye, duka sauran harshen nan, harshe nawa ake da ake magana da su a bisa kan radiyo na duniya? Ka gani, in ka ɗauka Hausar wannan, ko a nan Amerika a jami'o'i ana koya ta. In ka tafi Makka, littafi akwai shi a Hausa. In ka tafi a bisa kan wannan a rubuce, a duk wanda ke zuwa Makka za a rubuta maka da Larabci, za a rubuta da Ingilishi, za a rubuta da Kurdanci, za a rubuta da Hausa a rubuce, gashi nan ana rubutawa. Ko sign sign da ake yi ana rubuta ko a garin Makka. To kenan harshe ne wanda Allah ne so haka ya répandre. Kuma wasu da suke ɗauka kamar a ce kabila ta Hausa, a Hausa yare ne, c'est un moyen de communication. In ka ɗauka yawanci duka bare bari, in ka ɗauka Damagaram ai bare bari ne, amma Hausa ne ake. In ka ɗauka Difa bare bari ne, amma ana Hausa. In ka ɗauka Agadas Buzaye ne, Abzinawa ne, amma ana Hausa. Harshe ne na sana'a da a lokacin duka da aka yi wannan empire kin na Kanem Borno da sauransu, in ka ɗauka yaren Hausa ya gama maka da Barbarci da Tubanci da Buzanci da sauran, duk in ka ɗauka zaka samu da Hullanci a ciki. Yare ne kawai na wannan, ba wai wanda ake ɗauka duka ƙabilunmu guda. Kuma wannan jahilci ke kawo wannan ƙabilanci ko kuma wani yare, ƙabilanci da yare jahilci ke kawo shi a matsayinka na musulmi. Allah ya ce: "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum qaba'ila waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum." Allah ya ce: ya ku taron mutane, na halicce ku mace da namiji, kuma na sa ku kasance shu'ub, ku kasance alƙaryu, wa ƙaba'il da ƙabiloli. Ya ce amma wanda ya yi alkhairi daga cikin ku, lita'arafu, ya ce don ku san juna, ku armi juna. A Nijar wace ƙabila ce bata armi wata ƙabila? Wannan ayar Allah nake karanto muku kafin in shiga muku wani fashin baki ma. To wannan in ka tunkuɗe shi, ka tunkuɗe maganar Allah. Kenan wannan ba magana ta bace ta Alhaji Bubakar Musa Garba, Malam Faffa. Na janyo na gaya maka wannan aya ce ta Allah. In kai musulmi ne wanda ka san Allah, to Allah ya faɗa maka haka. Ba wata kabila da ta yi wata, ba wani harshe da ya yi. Kowane harshe na Allah ne, kowace kabila Allah ya yi su. Lita'arafu, don ku san juna, la litafakaru, ba don ku yi alfahari ba da harshen ka ko yarenka ko kabilarka. Amma c'est un moyen qui va nous permettre de nous développer. Mu ma mu samu une indépendance tamu ta bisa kan langue kinmu wadda za mu yi alfahari da ita. Wannan Hausar in ka zo ONU, Nations Unies, yanda 'yan China suke Cananci, kai ma ka zo ka yi Hausar ka, ba dole sai ka yi Faransai ba. In ka tafi Nations Unies, za ka zo ka isko Laraba Larabci suke yi, za ka isko Cirkanci za su yi, sai dai duk wata harshe da ka sani a duniya ana traduction kinta. In ka zo nan ga likita ma, in ka tafi baka iya ba Ingilishi, akwai Hausa, akwai Zabarmanci, akwai duk wani harshen da ka sani, akwai wanda za a kawo maka translate. To amma yanzu in aka ɗauka a can, ko da an kace démocratie kin ce za a ba a zo a yi wannan kin, a yi ƙuri'a a jefa, In an san ko mutumin kai da kanka kawai sai dai ka san harshen da za a ce shi yafi kowanne yawa. To menene kuma abin tashin hankali? Kuma ba a ce ba sauran harshe duka ka a yi su. Ba a ce ba wai a'a dan an sa Hausa ta kasance langue nationale sauran harshe duka a shahe su. Babu wanda ya faɗi haka nan. Ba wanda ya faɗi haka nan. To kai ka ƙi harshen kama da kake yin shi, ka kwammace a ka harshe na wani baƙo can daban. Ga na ɗan uwanka wanda ka arma tare da shi ya arma da kai, amma baka so a kawo shi. Wata révolution za ku yi dan Allah? Kuma je vois des intellectuels, parce que je suis dans beaucoup de forums, ina cikin forum da yawa na mouvement de ceci, de soutien, de waye, de kaza kaza, amma ina gani vraiment yanda mutane suke raisonner, les soi-disant intellectuels, masana, yan boko, abin iya bani tausayi. To da haka wace irin révolution za mu yi da Allah? Wace irin énergie kinka sai ta kare a bisa kan irin mutanen mu? Énergie mutum sai ta kare, tu seras découragé. Wallahi ina karanta commentaire iri iri a bisa kan wannan yanar gizo. Duk lokacin da nake da dama, yan group group kin da nake ciki wanda aka sa ni, ina dan diddiba in ga abubuwan da mutane suke, abin he ban dariya. Sai nace wannan abin to yan CNSP da ku tashi ana ta sensibilisation, wallahi ku ci gaba da sensibilisation, mutanen mu kwakwalen mu sai a hankali. To Allah sa mu dace. To da zancen an ce ayi yahiya, shi ma har yanzu ana ta cece ku ce. To wace irin révolution kuke so? To da haka kenan bakin mutum wani bi da kai za ka yi ta abin dole za wa'yan suke ku da kuke sai kun gaji kun bari fa. Ni da yawa haka suke ga mini, Alhaji Bubakar, wahala kuke ba kanku. Na ce a'a, ni jihadi nake yi, banda ba kaina wani wahala. Jihadi nake saboda ƙasata, kuma Allah zai rubuta zai bani ladan abin da na yi. Amma in dai dan mutanen mu ne wani abin za ka yi shi, wallahi ba za ka yi shi ba. Tunda kowa kan shi ne sani, kuma kowa so yake kawai shi in dai wani abu zai samu wata buƙatar shi. To in ba mu cire wannan ba daga kwakwalen mu, to babu inda za mu tafi, babu wata révolution da za mu iya yi da haka. Mu kama jikinmu, Allah ka sa mu dace. Da haka ba wata kabila da ta yi wata kabila, ba wani harshe da ya yi wani harshe, kuma ba a ce ba dan an sa Hausa ta kasance ita ce langue nationale wai sauran harshe wai ba za a ƙara bayin su. Ya za a yi? Ba wani harshe da za a shahi, kowane harshe iya nan, kuma kowane harshe namu ne na Nijar ne, muna alfahari da su. To amma yanzu aka ɗauka a cikin harshen nan wani harshe ne ake radio da shi? Za a ce wani harshe ne ake, an ka duka duniya za ka iya samun wani harshen ana wallafa littafi da shi, ana kaza da shi, ana kaza da shi, ya samu avance saman sauran harshoshin wannan namu in ka ɗauka. Eh, diya da suke ce a ce a'a ba kabila, harshe ne, c'est un moyen de communication, abu ne yanda za ku yi ku riƙa abu ne ku yi exchange, ku riƙa abu ne ku riƙa canza miyau ake cewa, ku gane ma juna. To shi ma Hausa can in ka ɗauka tarihi wanda suke bibiya ta baya na yi shi, harshe ne tsakanin waɗannan ƙabilun aka yi. In ka ɗauka yanzu Damagaram aka ce Zandar, Zandar ai Zindir ne, Zindir kuma mene ne? Barbarci ne. Damagaram, Dagara, Dagarawa, duka wannan bare bari ne, amma Hausa suke yi. In ka ɗauka duka in ka tai Difa, bare bari ne, amma suna jin Hausa. Amma za ka gane Hausa ko ina, Maraɗawa, Katsinawa ne da sauransu, amma suna jin Hausa. Duk kowanne za gani kabila kabila da za gani an ce harshen wannan shine suke, amma sai aka ce yanzu sai a ce kabilar Hausa, ko a ce Hausa Fulani, ko a ce kaza. To amma ka ɗauka a cikin Hausa akwai Fulanci, akwai Buzanci, akwai kaza, zaka gani harshe ne kawai wanda ya ɗauko can ya ciro ne ya ciro na aka yi harshe dan a riƙa sana'a da shi, sai ya bunƙasa ko ina sai ake yawo da shi ana sana'a. To kai harshen kama na gidan kuma ka baka so wanda ka arma, ba wani a Niger wanda bai ba armi a wani gida ba. A gidanmu akwai Zabarmawa, akwai Hausawa, akwai Buzaye, akwai Fulani. Haka kowane gida na Niger. Ƙarya kake ka ce wai a gidanku babu Bazabarme, ƙarya kake ka ce babu ba Abzine ko babu Bahullaci, baya yiwuwa ne. To da Allah mu gane, mu sa kishin ƙasar mu gaba, mu bar duk wani cece ku ce abin da zai mai da mu baya. Muna so mu ci gaba. Mun ce wai refondation, mun ce révolution muke, da haka za mu yi révolution. Révolution sai ka hudda san rai. Wani abin ina son shi za a zo a sa in dai dan na ci gaban ƙasar ne, zan so abin, zan rungume shi a ci gaba saboda ƙasa ta ci gaba. Da muka sa kanmu gwagwarmaya, wani yake biyan mu? Saboda ƙasar mu ta ci gaba ne, ba muna shi ba ne irin na 'yan siyasa. To dan shi yasa irin fashin baki na ya sha bambam. Za mu ja hankali mu ce mutane gashi a kiyaye, kuma mu kawo muku wataran ayoyi dan mutum ka ji tsoron Allah ka bi. A maka ta bokon, a maka ta addinin. In ka ƙi ta bokon za a maka abin da Allah ce sai ka koshi. To wannan aya ce ta Allah. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. In ka yi imani da ita to kai aiki, in baka yi imani ka je kai ta cece kuce na harshe. Anan zan bar wannan magana kawai.
To mu dawo a gaggauce dan kan ɓata lokaci, akwai matsaloli da dama wanda nake gani, nake hangowa, wanda na yi magana da su kuma a baya. To matsala tsakanin yanzu Algeria da Mali. In kuna tuna a baya, duk masu bibiya ta, wannan ba yau ba nace wannan abin sai an zo gurin wannan. Nace kuma abin da ni nake kira, nace gwamnati ta CNSP, nace su shigo da diplomatie solide mai kwari. J'ai répété ça trois fois, je me souviens. Na san matsala ta Mali da Algeria sai an kai haka. To wannan tsohon problem ne, ba yau ba, tun kafin a zo a girka AES. An aka ɗauko matsala ta Mali da Algeria. Ba yau ba ne wannan matsala. To yanzu abin wannan bruit diplomatique da ta faru shekaran jiyan nan sakamakon wannan drone na Mali da Algeria ta kakkaɓo. Duk da yake Algeria sun ce su suka buge jirgin, sun ce sun buge wani jirgi. Jirgin sun ce ya shiga cikin espace aérien kinsu, ya shiga cikin territoire kin abin ne ya Algeria, suka ce da kusan kilomita guda 2. Su kuma suka yi abattre kin shi. Suka ce kuma wannan jirgin ba shigo shi bace ta farko ko ta biyu. Sun yi kashedi, suka ce na ɗaya, na biyu. To wannan c'est la troisième fois suka ce drone kin ne ya pénétrer, su kuma suka halbe shi. De l'autre côté, na ga su ma wa'ancan les rebelles là wanda ake ce ma FLA, su ne Front de Libération de l'Azawad. Su ma sun yi revendiquer, sun ce su suka halbe shi wannan drone kin na Mali. C'est un drone de reconnaissance. Drone ne na reconnaissance wanda yake yawo iya zuwa riƙa diddiba na surveillance, ya gani inda groupement na terrorist suke ko ya ɗauko renseignement, tunda drone iya ɗauko renseignement, kuma drone ana piloter kin shi ne daga kwamfuta. Ana piloter kin shi, tunda na saba ni irin wannan drone kin dan wani ba na yaƙi ba dai. Akwai drone hakan ga wanda kawai ko na film da ake yanzu, wanda suke wani 'yan dandali da saura, ai da drone suke yi da sauransu. Duk wanda suke wani 'yan film film yanzu da drone suke yi. Drone kin ai a zamanin ne kake duk karcin he ɗauka maka shi duka da hoton da komai da komai, kana zamana a gidanka zaka yi télécommande shi. To haka yake shi ma wancan kin, shi ma ana maniya kin shi ne, tunda ai wanda ake sai muke sayan duka sai an zo an koya muku yadda za ku yi ku yi manipuler kin shi, yadda za ku yi ku yi wannan kin shi, ainsi de suite. Donc voilà. To wannan drone kin na reconnaissance ne, to shine aka halbe. Su ma 'yan FLA kin, 'yan Front de Libération na Azawad, sun yi revendiquer, tunda an gwado ma na gani a cikin wani truck kinsu debris kin shi drone kin, suna cewa suna kabarbarin su da sauransu, sun bige shi. To yanzu wannan matsala dai, tunda Algeria ita ta ce ta ɗauki responsibility, ita ta bige shi, ta ce ya shiga territoire kinta. To drone kin da me aka harbe shi? Tana yiwuwa expert wanda suke a matière militaire da saura, ko can Algerian, akwai Algerian wanda duka tunda wannan matsala ta so na yi magana da Algerian, kuma hallo duka 'yan Malikin ma yawanci duka na samu, duka mun ɗan maganganu dai miye ya faru, miye ya faru. Donc voilà. To tana yiwuwa da air sol suka bige shi ko da a wannan abin ne missile, wannan air sol kin nan. To don ka yanzu ba nan ba ne gurin wa yake da gaskiya, waye baya da gaskiya. Tunda Malian shi drone kin a territoire malien ana aka yi abattre kin shi, anan dai hwadu 9 km kuma aka ce Malian suka ce daga frontière kin Algeria kenan, ba a cikin Algeria bai shiga Algeria ba. Su kuma Algerian sun ce ya shiga, ya shiga kenan. Tana yiwuwa da suka bige shi akwai puissance na wani wannan, tana yiwuwa su bige shi kafin ya hwaɗe shi ya hwaɗa cikin territoire malien. Allahu a'alam. Su dai Algerian sun ce ya shiga, Malian sun ce bai shiga ba. To yanzu mu ba magana da za mu yi ba yanzu nan ga qui a raison ou qui a tort, à qui profite le crime, wane ne shi wannan matsala tsakanin Mali da Algeria za ta gyara? Wannan shine abin da za mu diba. Waye za ta gyara shi wannan matsala in ta faru, yanda ake na ake ta bruit diplomatique, crise diplomatique entre l'Algérie et les États de l'AES? Wa zai gyara? Tunda lokacin da wannan abin ya faru, 72 heures après ne a lokacin nan abin ya faru, tension kin ta fara. To bayan tension kin ta faru, Mali ta yi rappeler kin ambassadeur kinta, su ma Niger suka yi emboîter kin pas kinsu don ka au soutien na Mali. Suka je su ma suka ce sun yi rappeler kin ambassadeur kinsu wanda suke abin ne Algeria. Algeria ita ma ta yi rappeler kin ambassadeur kinta. Kun ga déjà kenan an shiga cikin wata matsala, an shiga cikin bruit diplomatique, an shiga cikin crise diplomatique, an shiga cikin matsala ta diplomasiya tsakanin waɗannan ƙasashe, ƙasashen AES da Algeria. A yanzu ban ma son matsala. Matsaloli sun yawa, kuma a kullum mu 'yan Afirka In muka tashi abubuwanmu, muna yin shi ne avec émotion, avec passion. Ba ma tsaya mu yi shi ne avec intelligence souvent. Muna yin shi avec passion. To yanzu à chaque fois irin waɗannan abubuwa suna faruwa, musamman yanzu da muke on assiste à un bouleversement géopolitique mondial, muna cikin wani sabon yanayi na siyasar duniya. To za mu diba yanzu irin waɗannan matsaloli da ilimi, za mu je mu yi dabara, saboda yanzu wannan yaƙi da ake mumu c'est une guerre cognitive, yaƙi ne na ƙwaƙwalwa, yaƙi ne na ilimi, ba yaƙi ba ne na zuciya. To kai in kana zuciya, kana zuciyar ma akwai waɗanda sun yi za su iya cutar da kai, zuciyar taka tana iya kai ka ga mahalakarka. To a wannan za mu tsaya mu yi hange mu gani wane mataki ne kamata yanzu mu ɗauka mu ga wannan matsala bata cutar da waɗannan ƙasashe namu na AES ba. Abinda gwamnatin CNSP ta yi, na ji daɗin shi, da su da gwamnatin Burkina Faso suka huto, su ma suka goyi bayan Algeria, wannan suka goyi bayan Mali, suka yi rappeler kin jakadodinsu. Jakadodinsu suka ce to su ma yanzu za a dakata hal a ga al'amuran ya ne. Kuma dama haka ne, irin wannan matsaloli diplomasi za a ba guri ta yi aikinta, saboda da ita da diplomasi kin nan in aka tsaya aka hudda san rai, to insha Allahu za a shayo kan al'amari. Avec la diplomatie, tout est possible. Kenan kuma duk wata guerre, duk wani yaƙi da za a yi, zai ƙare dai a ƙarƙashin wannan teburi na diplomasiya ne. To kafin a je yaƙin za a nemi diplomasiyan, ba yaƙin ba za a je daga baya a ce a zo a yi diplomasiya bayan an zuba da jini. To kenan yanzu wannan hanyar diplomasiya ita ce za mu bi a shayo kan wannan matsala tsakanin Algeria da ita da Mali. Amma in muka ce gaba ɗaya za mu shiga yaƙi da Algeria kuma, to conséquence kin za mu yi viser, ba wai haka ba kawai za mu shiga abu ba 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 ba, tunda dai Algeria ita ce parent du terrorisme, Algeria ita take héberger terroriste, no doubt about it. Algeria lalle terroriste kin na Algeria take héberger kinsu, je suis d'accord avec ça. To yanzu in muka shiga yaƙi da Algeria, menene conséquence kin? Ai wata ran mu ban ma lissafin abin da zai je ya zo, kawai mu abin da muke gani ne na passion kin mu shine muke bi, sai a faɗa, sai a fara yi. Kuma daga baya in al'amura suka caccakule, babu mahuta. Tunda yanzu na gaya muku, mu a saman bomb ne muke, musamman ƙasashen nan namu na AES, a saman bomb ne muna bisa kan bomb ne. Muna da makiya da dama waɗanda muka kora. Yanzu daga an samu wata crise tsakaninmu da Algeria, to ababe za su jajjagule mu ne ba kaɗan ba. Ba ma fatan haka, gara a bi hanya ta diplomasiya a gyara abin. Saboda Mali sun yi marche bayan hakan ga so biyu, jiya da shekaran jiya duka sun yi marche. To amma na ga 'yan Mali da dama sun gwada mécontentement kinsu cewa ya aka yi Niger su ma ba su yi fermer kin espace aérien ba, bayan Niger ta rappeler kin ambassadeur kinta, kuma hallo ita ma Burkina ta rappeler kin ambassadeur kinta saboda su goya ma Mali baya. To Algeria sai ta rihe espace aérien kinta, ta rihe sansanin samaniyarta, ita ma Mali ta rihe nata. To yanzu su 'yan Mali sai suka ce to su 'yan Niger dan mi su da 'yan Burkina ba su rihe nasu? To ina gani in muka bi wannan hanya fa abin ba zai yi kyau ba, saboda babban rikici ne za mu yi, kuma hallo asara ce za mu yi gaba ɗayan mu. Algeria ba za ta yi ganye ba in muka shiga yaƙi da Algeria, mu ba za mu yi ganye ba. Su waye za su yi ganye? Turawan mulkin mallaka su za su yi ganye. Ku riƙa tuna da wannan a kwakwalwarku. Wannan fashin baki ne nake muku na siyasa fa, ba wai fashin baki ba ne zan muku irin yadda kowa yake yi na abu ya rima a sha kiɗa, wanda 'yan panafricanist da saura in suka zo, voilà, l'Algérie c'est le parent des terroristes, waye kaza kaza, a je a yi faɗa, a je a yaƙe ta, a je a yi waye. Mu je mu yaƙi Algeria a yanzu, wallahi Allah asarar da zai janyo mu ba na kaɗan ba ne. Dan haka mu riƙa nazari abin da zai je zo. Wannan shine jan hankalin da nake yi. Tana yiwuwa ba za ku yarda da abin da nake faɗi, amma jan hankalin da nake yi ne. Il faut viser les conséquences. Abin da hanyar da za mu bi ita ce tun daga can. Ai wannan matsala na san sai an zo gurin wannan. Duk wanda suke bibiya na, na ce sai an zo gurin wannan. Kuma wannan in muka ce za mu bi hanyar da su ƴan uwanmu na Mali suke so a bi, tension ki wannan ba a ma fara ta ba ne. Kuma wannan drone kin tana ba shi ba ne na farko wanda za a bige, saboda matsala ce wadda tun ta taso tun daga wannan abubuwa nasu na accord kin nan na Algeria. Kenan kusan menene ya kawo matsalar? Accord d'Algérie ne. Kuma bayan hakan ga akwai wani contrat na Sonatrach da su Mali da Algeria suka yi en 2007.
Kuma da Accord d'Algérie wanda aka yi signé da France da Mali da Algérie. Ita France ita ta zo a lokacin nan ta kawo wannan initiative kin, kuma Algérie ta yi wannan kin shi kwa, ta yi supporter kin shi, aka je aka yi wannan Accord d'Alger kin dan a samu wannan. To shi kuma Accord d'Alger bai gyara Mali, saboda Accord d'Alger a cikin accord kin na karanta shi, partition kin Mali ne, za a raba Mali ne gida biyu. To yanzu kaka ne za a yi a cikin wannan matsala? Wannan matsala ce ta diplomasi, ba matsala in mu yanzu Niger da Burkina muka shigo aka fara, to ta koma kuma hallo za ta kai a in confrontation militaire. In aka shiga confrontation militaire da mu da Algeria, to wannan sous-région kin tamu sai mu ce mata bye bye cikin waɗansu 'yan shekaru guda 10 ko wani wannan abin ba zai kyau ba. Ina gaya muku, ku diba ku gani Sudan yanda take, ku diba ku ga Libi, ku diba ku ga kaza. Kuma Algeria a lokacin da su kansu Algeria sun mu ɗiyauci, Mali da Burkina ba a mazance. Mali da Burkina lokacin da aka ce za a kawo hari, suka ce in an taɓa Niger an taɓa su. To wannan ya ka hal urgence kin ma da aka zo aka yi créer kin ita wannan alliance kin ta Liptako kafin ta koma AES kin. To yanzu a bar wannan zance. A lokacin kuma hallo soji CEDEAO kin da ce ita ma za ta kama hari, ita ma Algeria ta tashi, France ta yi nema ta yi utiliser kin espace aérien na Algeria ta zo ta bigi Niger, amma Algeria ta hana espace aérien kin ta a zo a bigi Niger. To mu kuma a yanzu mu ma sai mu ce bari mu je mu rihe espace aérien kin mu da Algeria. Bayan mun yi wannan, shi wannan sai mun kasu kinmu ne ga Mali na rappel da muka yi na ambassadeur. Wannan abin ma ai da muka yi dauriya ce aka yi wannan abin, aka gwada wannan. Tunda kun ga mun samu matsala da Benin. Benin da muka samu matsala, kun gani ai ba mu zargi ba mu ce a Burkina da mi ba ku yi rappel kin ko wannan ambassadeur kin ku ba ko Benin ko wani an samu problème, an rihe frontière da Benin. Ba za mu zo ba mu ce a Burkina da mi biki rihe frontière kinki da Benin ba, kuma Burkina ma ba za ta zarge mu ba da wannan, saboda kowa akwai wanda yake partenariat kin shi da shi. Amma tan muna cikin confédération, amma kuma hallo kowace ita har yanzu gashin kanta ne, saboda wayansu pan african suna ce aje fédération. Har yanzu mentalité kinmu bata kai inda ma fédération kin za a ce ayi komi sai an yi changement de mentalité tukun. Kuma ƙasashen waɗannan kowa sai ya reconnaître kin ga responsabilité, abubuwan da ya kamata a ce mun tafi daidai bisa kan tsari. To kwakwalen mu yanzu yanda yake a Afirka da muke wannan ababen, waɗanda suke cewa aje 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 ai fédération, ko nan Amurka da aka hira aka ɗauki lokaci, ba haka ba ake yi. To gaugawa gare mu a bisa kan ababe. To kun ga amman Burkina ba ta rihe ba frontière kinta da Benin, ko suna ci gaba da hulɗar su. Lokacin da muka samu matsala da abin ne da 'yan Lakurawa suka shigo nan suka faffasa mu pipeline, Mali ta gwada wannan, ta yi condamner wannan, Burkina ta yi condamner. Amma ba za mu ce ba dole sai Mali ko Burkina sun zo. Soja mu su suke zuwa can bakin boda na wannan gashi da suna can Niger, Nigeria, kuma 'yan Nigeria su ma da mu da su aka zo haka nan a samu ɗan haɗin gwiwa yadda za a yi maganin su 'yan Boko Haram na can. Duk me na cikin da muka yi ta gani aka yi ta wannan kinmu, amma kun ga ba mu huto ba muka ce za mu zargi wannan, mu ce ko dole herin rundunar IS ta zo mu je su wa'annan 'yan Lakura aka yi musu hari. In aka zo su suka za su zo Nigeria, ba su da accord da Nigeria ko da saura na militaire da saura, ko a zo a shiga Nigeria. Kun ga shi ma nan duka akwai matsaloli, akwai ababe barrière diplomatique, kuma alaƙar ƙasa, waccan ƙasa da wannan ƙasa, il faut tenir compte de ça. Wannan fashin baki ne nake na siyasa fa, ba kowa ba zai iya gane wannan maganganun da nake yi, saboda akwai maganganu wanda a bisa kan yanar gizo na ce muku ba na yin su, kuma na ce muku ban na so in shiga cikin siyasa ta Mali da ta Burkina. Duk wanda ke bibiya ta iya sani. To a yanzu ma da na tsokaci, saboda na ga 'yan Mali sun huto ransu ya ɓace da yawa, 'yan Mali daga da wa'ansu journalist kinsu da activist kinsu da wane ne duka sun huto suna ta gwada wannan, suna zargin Niger da Burkina. A Niger da Burkina saboda Algeria tana taimaka musu, Algeria tana ba su kaza. Wa'ansu sun ce ma Niger ya kamata wannan pipeline kin nata da za a yi trans-Saharian kin nan su yi couper kin shi da Algeria kasi, kuma duk wannan kwantara da suka yi da Algeria kawai su résilier kin kwantara kin. Ana haka, on est parti loin. Shi yasa nace on agit avec l'émotion, bai kamata ba. Hanyar diplomasi za a bi. Ba yau ba ne magana nace wannan a lokacin da Premier Minister ya tafi Algeria, a Lamine Zeine ya gaya ma Algeria, ya ce mance muna da alaka da Mali, ban mu jin daɗin abin da yake faruwa. Kuma haka na faɗa kafin Premier Minister ta yi can na ta wannan maganar, kuma Premier Minister ya can alhamdulillah ya ƙara jaddada musu. To za a ci gaba ne da wannan, a yi utiliser kin vraiment tous les canaux donc diplomatiques pour essayer vraiment gashi da suna à y parvenir à une solution finale donc de cette brouille diplomatique entre donc l'Algérie et le Mali. Parce que in aka shiga wani crise ko confrontation militaire, to dama akwai masu ingiza mai kan turuwa daga côté kin Mali kin, daga côté kin Algerie akwai à qui profite les crimes, akwai Algérie, akwai France a can, akwai Maroc. Maroc sun zo Mali sun yi signé kin un accord da su da Mali. Sun yi signé accord da su da Mali. Me yasa suka zo suka yi su kuma? Saboda Algerie. Suna da matsala da Algerie. Kenan suna so su yi utiliser Mali contre l'Algérie. Algérie voit ça d'un mauvais œil. Kuma la fois passée su AES sun tahi, an yi invité kinsu, ina ne, Marrakech ne ko ina ne, duka ina gani les ministres des affaires étrangères guda uku suka tafi can, guda huɗu har da na Chadi. Duka wannan Algerie ta yi noter kin shi. Mu riƙa gane wannan harka, fashin baki ne nake muku na siyasa fa, ba wai abu ba ne na wanda yake wannan kina, kowa kuma ya sani, wanda su masanan na diplomasiya sun san duk abubuwan da nake faɗi. Da haka ba kowa ba ne zai gane, tunda yanzu abin da ake émotion ne ake bi, ko wa'ansu maganganu na wasu panafricanist ko influencer suna maganganu a kaza kaza. Même si tu n'aimes pas la personne, même si il est le diable, to il faut savoir comment toi tu vas tirer ton épingle du jeu. In ba haka ba, tunda mu yanzu in muka shiga, on va compliquer la situation au Mali, on va compliquer la situation au Mali. Muka riƙe espace aérien kinmu yanzu, déjà c'est une guerre économique. En fermant donc cet espace aérien da Algérie ta da Mali, yanzu jirgi sai ya contourner ta ga Mali, ko Mali sai ta contourner ta ga Algérie, ta bi ta ga wani guri. Kun gani, wa'annan duka abu ne wanda dan a gurfana da mu ne économiquement. Yanzu in muka zo kuma Niger da Burkina su ma suka yi fermer kin espace aérien kin su, c'est une provocation de guerre contre l'Algérie. Avec tout ça, Algérie su da kansu suke nuna cewa Mali, wannan gashi da suna Niger da Burkina sun yi wannan saboda c'est pour soutenir, parce qu'ils sont dans une alliance. Kenan suna nema su gane kamar dai voilà. To amma yanzu abin da za mu yi ƙoƙari a nemo une personne vraiment tierce hakan ga wanda zai shiga tsakani. Kuma ba yau ba nace Niger tana iya shiga tsakani. In premier ministre ne zai tahi Algérie, in ministre des affaires étrangères ne, a je a samu a shayo kai a zamana Algérie. Na imani za su tarairayi yan Niger. Na ce muku ina magana da Algerian da dama, ina magana da su. Wannan matsalar tun da ta faru ina magana da Algerian waɗanda kuma suna kusan gwamnatin, sun san abin da yake faruwa da documents na ababen da su tsakaninsu da Mali suka yi, ko kuma de l'autre côté yanzu ita Mali da ita da Maroc abin da suke yi, abin da suke gani de mauvais œil. To kun gani, mu gane da irin waɗannan ababe. 18 février, wannan 18 février kin 2025, Maroc ta tahi Mali, Bamako, suka tafi suka yi signé kin un accord, suka yi signé kin un accord na un accord gashi da suna stratégique, une coopération stratégique militaire suka yi shi. Donc to kun gani, donc wannan duka ababe ne kamar duka su ma Algeria suna ganin provocation ne tsakanin su avec Mali take musu. Donc voilà. To kun gani, to mu ma in muka zo muka shigo, za mu ƙara compliquer kin abubuwan ne. Za mu ƙara compliquer kin abubuwa. Dan le passé, Mali da ita da Algerie ƙasashe ne waɗanda ils ont des très bonnes relations. Tun da lutte d'indépendance na Algérie, le Mali a beaucoup contribué. A gashi da suna Abdulmajid Bouteflika, wannan Bouteflika, a nan Mali ya zo ya réfugié, ya zo a nan ya former kin sojojin shi Maliyan, har da su Maliyan suka tafi suka kama ma Algerie. Kuma Algerie in ta ma Mali haka nan ta yi butulci, kuma su da kansa Algerian kin ils ont reconnu ça. To amma c'est une question d'intérêt. Problème tsakanin Algérie da ita da Mali, c'est une question d'intérêt qui a duré longtemps. C'est une question d'intérêt. Akwai matsala wannan ta Sonatrach da suka yi projet kin nan, saboda Sonatrach ita ta zo ta yi gashi da suna étude de prospection a nan Mali en 2007. Kuma Algerian sun zuba kuɗinsu da dama, da miliyar suka yi investir a ciki bisa kan wannan bassin na Taoudeni kin nan. Daga baya abubuwan ba su yi aboutir ba, aka samu matsaloli. To de l'autre côté, ita ma Algérie avec les Azawadiens là tana utiliser kinsu saboda su déstabiliser kin Mali, ita ma pour tirer son épingle du jeu. On est en géopolitique. En géopolitique, on n'a pas d'amis, on n'a que des intérêts. Il faut comprendre cela. Ba wai c'est pas question de cœur ou bien na addinin musulunci ko ni. Duk ƙasashen waɗannan da kuka gani na Larabawa ne. Yanzu ba ga Saudi Arabia ba, ba tare da Amurka ba suke nema su cutar da Iran. A Qatar Ba Iran ba ta taimake ta lokacin da aka samu bruit diplomatique entre l'Arabie Saoudite et puis le Qatar? C'est l'Iran qui a aidé le Qatar et aujourd'hui c'est le Qatar take nan take ma gashi da suna Iran zagon ƙasa. Siyasa rudani ce, kuma in baka santa ba to za ka riƙa ganin wannan kawai sai ka ce a wani san rai ne kake. A wannan abin da nake gaya muku ne, abin da zai yake tahiya ne, kuma da irin consequence kin da zai faru in mu muka shigo muka ce to gaba ɗaya bari a c'est l'AES contre l'Algérie. To gara a san a cikin ƙasashen na AES akwai ƙasashen da suke shiri da Algeria, su za a ɗauka su je su yi médiation, su shirya Mali da Algeria, su kwatanta ma Algérie: il n'est pas de ton intérêt la déstabilisation du Mali. Et le Mali aussi n'est pas de ton intérêt la provocation de l'Algérie, surtout avec le Maroc et avec des mots de travers de sauransu, des termes dérogatoires, que ce soit du côté de l'Algérie ou bien du côté du Mali. Bai kamata ba. Gashi da suna des termes dérogatoires na putschiste, yanda su suke ce ma 'yan Mali. Amma sun ce Mali putschiste, amma ba su ce ba Niger ko Burkina. Suna gudu duk da sun sani, mais ils évitent ça parce que en diplomatie les termes, les langages comptent. En diplomatie duk kun san da wannan. Les gestes comptent, les mots comptent. Kenan kun gani, don kenan mu kiyaye. Abin da za mu yi shine Niger da Burkina mu je mu shiga tsakani. A zo a zamana miye matsalar Mali, su ma da kansu dole ne sai mun sabke wannan abin. In ba haka ba, in muka shiga cikin wani yaƙi da Algeria, wallahi summa tallahi, ni l'Algérie ni l'AES, ba wani wanda zai ganye kin wannan abin. On va donner la chance à nos ennemis de venir nous envahir. Ina gaya muku. Parce que jusqu'à présent waɗannan ennemis kin namu suna guetter kin mu. Suna jire a samu wani ɗan matsala kaɗan. Kuma comme par coïncidence, semaine kin kwana ɗaya bayan wannan incident kin, sai ga visite kin premier ministre français Jean-Michel Barrot ya zo, ko Jean-Michel Barrot ne ake ce mishi kowai, ya zo na Alger. Da shi suka gamu da shi da Mohamed, ina gani Attaf, ministre des Affaires étrangères algérien, suka yi échange. Donc pour le réchauffement des relations, tunda kun san ça fait à peu près 8 mois da suka samu une bruit diplomatique entre la France et puis l'Algérie, tsakanin Faranshi da ita da Algeria akwai matsala ta diplomasiya. To Macron ya kirayi Tebboune, sun yi maganganu. To kenan yanzu in su sun ga Mali suna musu wannan, to dama ai wancan accord d'Algérie kin da aka yi ai da wannan France, ita ta ka MINUSMA, ita ta ka su wannan gashi da suna Takuba da sauransu, da wacece wacece, Barkhane wacece, dukansu dai a lokacin nan duka ana cikin ayi diviser kin Mali ne. Kenan wannan abin da haɗin kan Algeria ne da haɗin kan Faranshi na nema na partition kin Mali. To kenan yanzu ma suna iya cewa to bari mu dawo kuma hallo a wannan. To amma yanzu Niger da Burkina sai ku shiga tsakani. In Niger da Burkina suka shigo suka gamu suka ce to bari AES ci contre l'Algérie, et l'Algérie de l'autre côté elle est avec la France. De l'autre côté maintenant Mauritanie, yanzu il y a une base américaine qui sera installée. Su ma suka ce c'est pour la stabilisation du Sahel. Babu zancen stabilisation, déstabilisation du Sahel. Kenan in Algérie suka yi allié da ita da France, kuma Niger da Burkina suka shigo suka ce bon, bari AES ne gaba ɗaya su ji contre l'Algérie, ça serait très difficile pour nous. On sera encerclé. Wannan ça c'est la géostratégie. Donc kenan il faut voir ce conflit, il faut l'analyser donc du vue géostratégique et puis géopolitique. Donc kenan mu gane da wannan. Tunda wannan hili ne na fashin baki, ba émotion ba ne zan bi in kawo muku na a waye qui a raison, qui a tort. A'a, menene mahuta, à qui profite les crimes? In muka bi wannan hanya ko na yanda les panafricanistes sauransu suke yi da sauransu, to wallahi Allah ina gaya muku, notez, yeah, mark my word, ku rubuta abin da na faɗi. Shawara nan da nake ba da shine Niger abin da suka yi da Burkina ya yi kyau da suka yi rappeler kin ambassadeur kinsu. Kuma wannan dans les coulisses da ake ko a nan a Amurka, ba kuna gaba Amurka da Iran suna ta zage-zage, amma yanzu ba sun tafi diplomasiya ba. A lokacin da za su fara zage-zage a bisa kan talabijin, daga ba za su ɗauki talho, wallahi abin da yasa ne kaza, kamar Ben Salman, wannan MBS ya samu sénateur ya ce na fito a télé ina zage-zage ina zazzare ido, ya ce a game da Palestine, ya ce ba ruwana da Palestine, kaza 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 ne. Daga ƙasa akwai des canaux da ake magana. Eh, za mu yi rappeler kin nos ambassadeurs da sauransu, eh, babu wannan, amma voilà, muna fatan duk ku shirya. Haka ake yi, ba a mun kore ku ba ku tafi kaza kaza ba yayuwa. To tunda yanzu beaucoup de Maliens et un, je ne sais pas, c'est un journaliste burkinabé da na gani wani suna turo mini a Que le Niger n'a qu'à rompre ses relations avec l'Algérie, les pipelines là qu'ils vont faire, ils n'ont qu'à couper ça, ils n'ont qu'à résilier tous les contrats. On ne fait pas ça. Ba haka nan. A harkar siyasa kenan kai ma intérêt kinka ke diba. Kenan kai ka diba intérêt kinka, shi wancan shi ma dan uwan naka diba intérêt kin shi, ka diba shi ma alakar da yake da wancan. Kenan ku zo ku zamna. In aka samu matsala ko a addinance aka ce, wa in da'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. In kuka ga waɗansu runduna na mummunai, a ɗauka to dukan mu ma nan mummunai ne, da Algeria kin da Burkina kin da duk musulmi ne ko, to ku zo ku yi sulhu tsakaninsu. Diplomasi da Allah gwada mu a cikin Qur'ani. Fashin baki ne na siyasa kuma hallo sai a ɗauko maka siyasa a cikin Qur'ani a kawo maka ita. Abin da za ku yi na farko kenan Allah ce. To fa in bagat ihdahuma alal ukhra, in ɗaya daga cikin su yayi zalunci, to sai ku tare a lokacin nan ku yaƙe shi. To kenan amma a yanzu kafin a je ga yaƙin za a bi voie diplomatique ne. Ana ganewa wannan huwa fashin baki ne wanda ya kamata mu yi amfani da shi da kyau fiye da duk wannan abubuwa da na gani ana ta yin hayaniya. Wallahi ni dai wannan ita ce babbar gudunmuwar da nake ba da, kuma ba yau ba nake ba da ta, kuma na yi imani da 'yan CNSP suna da nazari sosai, suna shurare kuma suna da nazari, kuma wallahi suna ɗaukan shawara, kuma abin da suka yi so far alhamdulillahi, da su da Burkina duka abin da suka yi wannan shine abin da za a yi a taimaka ma AES. Amma a yanzu su shiga bruit diplomatique da Algeria, duka ƙasashen AES, wallahi conséquence kin ça serait vraiment désastreuse. Mu yi hankali saboda on a des ennemis. Kuma wannan haraka ta Maroc da wani waye waye, Maroc da Algeria suna da matsalolinsu. Ba yanda za a yi mu Niger mu ce Mali ka ta yi harka da Maroc. Kenan dan haka kenan Mali ba ta iya cewa kuma Niger ka ku je ku yi harka da Maroc, tunda Mali kun ta kun yi signé kin accord na coopération militaire stratégique avec le Maroc. Pourquoi l'Algérie elle va se dire aussi que ah, haka zaki muni, to bari ni ma ai na sani, ai ni ma ina da ai yan ta'addan da suna gidana, bari na turo su, su ya da Agali da su Muhammad Kufa ko waye waye kaza kaza da ta turo su su ma. To su ne shekaran jiya ma ba an gwado su ba, suna farashi a cikin Tinzawatan kin. To tunda har yanzu Mali ba ta yi rikife rikin Tinzawatan ba, to kuma Tinzawatan kin aka ce bon bari duka za a ɗauko duka yan Niger yan Burkina kushi daga can akwai Tuareg waɗanda suke sai dai Maliens, sai dai Tuareg su ma can Algeria sun ce suna da, kenan su ma sai su gama kuma da abubuwa fa sai ba za su yi kyau ba. Vraiment il faut éviter, il y a des trucs waɗanda c'est trop sensible, ban ni taɓa su a bisa kan yanar gizo. Amma je discute avec les Algériens, je connais pas mal de trucs qui se passent en Algérie comme au Mali. Abin da yasa a can baya kun sani na ce muku ban so in shiga mai wannan, tunda na gani abin iya so kai a 'yan kwanaki da za su zo gaba sai kun ga ƙarara yawanci tana tunda su 'yan Mali da suke fitowa suna magana, a yawanci akwai tana gwamnatin wa'ansu suna kusan gwamnatin wa'ansu kaza kaza, suna jin abubuwa, su za su fito su riƙa maganganu kaza kaza. Zai kai ya kasance le peuple sun fara ba a ta yi ko ina ba a cikin alliance kin ma da ake cewa ta confédération, a barantana a je a yi magana ta fédération. To a bisa kan haka ana yi, il faut donner vraiment la chance à la diplomatie de faire son travail. Nous maintenant, on veut pas de guerre dans le Sahel. Une tension, une crise ou bien gashi da suna un affrontement militaire entre l'Algérie et l'AES, ça aura des conséquences désastreuses. Mark my word. Wannan fashin baki ne na siyasa nake muku. Don haka moi j'appelle à l'apaisement de cette tension-là, de cette bruit diplomatique. Ina kira ne na a mai da wuƙaƙe, a zo a zamana bisa kan teburi na diplomasiya. Kuma na yi imani da Allah, insha Allahu, General Abdulrahman Tchiani da shi da Ibrahim Traoré za su yi ƙoƙari su ɗauki wannan abin a hannunsu. Shawarar da nake badawa, su tahi Algérie da kansu su zamana. L'Algérie ne joue pas franc jeu, je suis d'accord avec ça. Mais cela ne va pas faire en sorte que mu je mu shiga yaƙi. In muka shiga yaƙi, on sera tous perdants. Dukan mu hal Algérie ke. Parce que Algérie ita ma da ita da Rasha suna da matsala kaɗan, tunda Algérie tana da jalousie kin wannan, tana gani vraiment il y a une puissance qui est en train de se former à ses frontières, ba ta son wannan. To da dabara za mu tafi da su. Algérie kina da intérêt diya a Niger, ba ma so mu shiga cikin wannan dake. Mun yi avancé sur beaucoup de domaines sur le plan économique, kuma guerre économique ce ake ana so wannan abun na abu na su Maroc suna so wannan projet kin na gazoduc yayi échoué, saboda les Marocains suna ta célébrer kin wannan ya wannan hwada tsakanin Algeria da ita da Mali, suna ce AES za ta shiga yaƙi da ita da Algeria. Maroc daɗi suke ji saboda sun ce le projet gazoduc c'est fini.
C'est un projet wanda ya kamata 2027 a ce ya fara aiki. Nasaru ba sa so, saboda su ma 'yan Qatar ba su so, shi yasa suke kewaye kewaye, saboda Qatar tana sai da gas. In gazoduc kin nan namu ya huto, Najeriya za ta amfana, Niger za ta amfana, Algeria za ta amfana. To Algeria ta yi investir da yawa a ciki. In yau muka zo muka shiga crise, aka fara affrontement militaire, su ma abin da muka musu kamar za su ga trahison ne kenan. Ina wannan zone kin gaba ɗaya elle sera embrasée. Wannan abin da nake hangowa ne. Ban ji ba wani iya irin wannan fashin bakin ya hango irin waɗannan ababe. Kowa abu ya rima a sha kiɗa ne. In kana son mutum aboki na gari, zai baka shawara ta kirki. To don haka ina kiran mai girma shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani, wannan abin su tsaya su yi nazari, su ga Ibrahim Traoré, su tahi su zamna da Algeria, a zamna a sasanta. Mali a kirawo ta ita ma a zamna a yi magana, a kwatanta musu conséquences kin abun wannan. Algeria an yi condamné, Niger ta gwada mécontentement kinta, Burkina ta gwada mécontentement kinta, amma kan mu shiga mu ma muna cewa Algérie, vous êtes les sponsors du terrorisme. Ko kuwa mun san su ne, mun san da su kin ne. Ba ina ɗarme ba Algeria gindi ne. Algeria su suke sponsoriser kin terrorist kin na a Algeria suke. Algeria kuma tana yi ne ita kuma saboda intérêt ƙinta da yake nan Mali. Ya za a yi ku zo mu zamna intérêt kin wannan, a zo a zamna da mu da ku, me kuke so a kasa a raba wannan terrorism kin, ku tsaida musu. Mun san Algeria ku kai kiran su, ku kuke ba Muhammad Kufa wannan gashi da suna waye Algabas da waye Aga Agali da waye, duk ku kuke ba su wannan aga agakin. To dan haka ku zo mu zamna mu gani, saboda gaskiya wannan tension kin bata da kyau. A dawo bisa kan maganganun. Amma ba yanda za a yi mu zo a raba ƙasa a ce wai a wannan Azawad ce wannan, a'a, babu zancen wannan. Ku zo kawai, mi kuke so. In aka ci gaba da diplomasi, wallahi Algeria za su yi maganin wannan 'yan ta'addan da suke damun Mali. Amma aka ce za a ci gaba da miskulko, to ba wanda zai ci nasara. Ina gaya muku, yanzu OTAN tana nan, tana nan. Kwanakin wannan duka za su fara wannan kinsu a nan. Wannan gashi da suna Mauritania, menene ba dan samu an sandutu ba ne. Mauritania, Cote d'Ivoire, Benin, Nigeria muna da matsala. De l'autre côté mu zo Algeria da muna da airport diplomatie tsakanin Niger da Burkina, suna shiri da Algeria, kuma ita ma mu zo mu bata. Ina za mu shiga? Waye zai kama mu? Rasha in abin ya ƙarfin ta, ita da kanta ina za ta yi? Kuna gani a Syria abubuwan da aka zo aka kewaye Syria, Turki ta kama ma Amurka da Isra'ila ya suka ma Syria. Bashar al-Assad da kanshi ya tsere. To ababe ne ina muku consequence ne nake muku viser. Mu abin da yake faruwa a duniya shi muke ɗaukowa mu gama muku da wannan abin da yake faruwa, tunda l'Africain c'est quoi? Lui kawai il ne connaît que l'Afrique. Non, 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 non. Il faut pas séparer la géopolitique mondiale de la géopolitique africaine. To wannan ni shine fashin baki ne nake na siyasa. Dan haka wanda suke gane siyasa za su gane, wanda ba za su gane siyasa wani ta zai ma a wannan ai kaza kaza ne, a Algeria tunda su ne. A'a, in ma Algeria ita ce kaza, in mutum iya da incapacité de nuisance wanda zai iya kawo maka hatsari, waɗanda ka san ba za ka ci ba ko ƙarhin ka mai dashi wasa, ko ba haka ba? Mu zo mu zamna bisa kan teburi na diplomasiya. Wannan ita ce shawarar da nake badawa. Amma mu huto mu ma mu riƙa marche na manifestation contre l'Algérie, kenan mun shiga faɗa da Algeria. Wannan bai taso ba. Shawara ce ni nake badawa. Wannan bai taso ba. Mu rihe espace aérien, zance wannan shawara ba ta taso ba. Saboda da aka zo France za ta kama hari Algeria, premier ministre kinsu Mohamed Attaf babu inda bai tahi ba. Ya taho ONU, ya tahi Union Africaine, ya tahi CEDEAO, ya tahi kaza. Da ba Simowa bai ce, amma da ya ga voilà, muka ce mai niet, souveraineté kinmu muke. Wani ce a'a, in kuna so ku shekara 10 ma, ai su sun san suna da intérêt da Niger. To in muka shiga muna faɗa da su yanzu, kaka za a yi kenan? Les attaques, ils vont se multiplier. Ina gaya muku. To on n'a pas besoin de ça. On n'a pas besoin de perdre des vies. On n'a pas besoin de couler le sang dans le Sahel ou bien en Algérie. Na gaya ma Algérien haka. Na ce dans tout ça, na ce Algérie, c'est de ton intérêt de te réconcilier avec le Mali. Wallahi Algérien diya na gaya musu. Donc voilà, akwai wani forum kinsu shekaran jiya, na kai awa 2 a saman forum kin. Waɗanda su wannan akwai think tank kinsu ne ma, don ku gaya ma Tebboune. Suka ce a suna gani Tebboune ma jirgin ma zai saya. Waɗanda suka ce ma Tebboune bai ba da order ba. Daga cikin sojan waɗanda suka yi acting nan an yi sanctionné kinsu. Ta Maroc kuma da ita da Algeria sun tafi au niveau du Conseil de sécurité. Maroc ta ɗauki ita maganar Mali, ta ce gashi nan ai Mali ma ta qualifié kin Algérie da kaza, les États de l'AES, donc impliquer les États de l'AES, sun ce Algérie ita ce sponsor du terrorisme dans le Sahel. Les termes là, mu dole ne en diplomatie ko en politique, il y a des termes, il y a des mots wanda il faut pas utiliser en diplomatie.
In kai utiliser kinsu, za ka bata komai. En matière de résolution de conflit, in ka zo, in kana so ka gyara, ka zama neutre. Amma in ka ce za ka ɗauki parti pris, kenan ba za ka zama ba neutre. Kenan daga ƙarshe, au lieu d'apporter la solution, tu vas créer des problèmes. Ko ba haka ba ne, 'yan diplomasiya? To Allah ka sa mu dace. To ni wannan stratégie ce nake ba da ta résolution de ce conflit là. Ku gane, ba wani abu ba. Ban na so ta kai ga yaƙi ne. In muka ba hanyar da waɗansu panafricanist nake ji suna faɗi, wallahi za ta kai mu ga une crise, gashi da suna sécuritaire da sauransu, abin ne kwa. Les conséquences seront très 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 désastreuses. Donc kenan vraiment mu kiyaye, mu yi mu sa ruwan sanyi, mu sa wukaken mu. Ina kiran shugabannin ƙasa guda biyu, da mai girma General Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasa ta, da shugaban ƙasan Burkina, su samu da Ibrahim Traore, su je su tattausa Mali, kuma su je su tattausa Algeria, a nemi mahuta sannu sannu, akai a kawo, akai a kawo, insha Allah za a samu nasara, za a samu solution. Kuma wannan terrorism kin da dabara da diplomasi, tunda Algeria mu mun san su ne farankin terrorism kin, amma mu bar hwaɗi hwaɗin wannan, ba abin da zai gyara mu sai dai ta ka tension. Ka san mutumin shine ka yi dubara tahiya da za ka yi da mutum, in ka gane ga halin shi, ka san yadda za ka yi, kai ma ka yi dubara ka maido shi ga hanya, ko kai ka san yadda za ka kuɓuta daga sharrin shi. Amma Algerie, elle a la capacité de nous nuire. Kuma in muka shiga faɗa da Algeria yanzu, sun shirya da France. Yanzu daga can Maroc daman ana ce a ai Algeria ita elle est avec les Français. A'a, en Afrique wace ce France? Maroc, France, Amurka, tunda c'est la France qui a reconnu la marocanité du Sahara occidental. Les États-Unis ont reconnu cela. Semaine passée, ministre des Affaires étrangères kin Maroc ya zo nan ga, sun gamu da shi da Marco Rubio a nan ga White House. Donc voilà. Donc duka kuma suna nan déploiement ne suke na sojojinsu, tunda a Maroc wannan Africom kin commandement kin su yake. Donc voilà. Yanzu kuma hallo ils ont créé une autre branche, donc Mauritanie. Mauritanie menene? Ba frontière kin Mali bace? Frontière kin Mali an kawo muku Africom a can. An zo kuma hallo a nan ga yanzu France ta zo ta dawo, mun bata da Algeria, kaka al'amuran za su kasance? To a nan nake cewa ku duk wannan raisonnement kin da na muku da duk wannan analysis kin da na kawo muku, sai ku dibe ta, ku diba consequence kin da in muka shiga yaki da Algeria, me zai gada mu? To me za mu samu a cikin shi? Dan haka wani marche na wani a huto na zargin Algeria, yanda aka yi a Mali, ana daga drapeau kin Maroc, ana daga drapeau kin Maroc, kenan mu komi ban za mu iya ba da dabara da ilimi, sai dai mu zo mu yi shi dan le cafouillage da sauransu, wanda kuma daga ƙarshe abin zai New York mu. To Allah ka sa mu dace. To dan haka kun ga na cinye lokaci na kusa awa guda a wannan. To a gurguje yanzu kawai abin da zan yi shine in yi gauga a bisa kan harka ta Iran da Amurka. Ai Trump ai kwanakin can iya zai kai ma Iran hari in bisu bar ba waye programme nucléaire kin su, wane ne wane ne, kaza kaza kaza. Iran suka ce suna nan bisa kan bakansu. Daga ƙarshe dai ya ga ba sarki sai Allah. Kuma a nan da yawa waɗanda suke influencer ne, kamar su akwai wani journalist da ake ce ma Tucker Carlson, wanda c'est un conseiller de Trump, conseiller ne na Trump kuma journalist ne. Tunda mu a nan gale journalist ba kamar irin da ake a Afirka ba ne. Nan ga yawanci duka sai dai zancen ko wani senator ko wani wanda ya kare ma sai an House of gashi da suna congressman ne, sai huto je buɗe shokin shi. To a gida ai wannan kawai in ka wannan ma ba wani wannan ba ne. To a nan Amurka waɗanda suka kare suka yi servir kin ƙasa ma su suke zuwa su buɗe show ko su buɗe live ko su buɗe kaza. To mu 'yan siyasar mu na gida wani abu suke yanzu a cikin wannan gwagwarmayar da ake, wani gudunmuwa ne suke kawowa? Ina ruwansu? Suna jira kawai a busa siyasa su zo. Ba wani abu da za su yi gwagwarmaya na taimaka ma 'yan ƙasa. Yanzu ba zaɓen ba ma da aka ce conseil consultatif ya kace ce kuce, ana so sai an ka 'yan siyasa ko sai an yi wani wane ne. Waɗanda suke wahala, suke son 'yan ƙasa, suke so su taimaka ma talaka, ba za a kasu ba. Sai dai kawai a je a ɗauko wani wanda ba wani wanda bai da alaka da kowa, bai iya zama da wani, sai a zo a kashi a ce shine wai zai jagorance ku a zaman majalisa, ya taimake ku ya muku mi, ya taimaki kanshi dai da iyalin shi. To don haka wannan matsaloli na ce na Nijar kin ba zan iya ba shiga sa a yau da yawa, saboda wannan matsalar ta Algeria da ita da Mali ta yi tada mana hankali. Don haka kenan ina kira ga shugaban kasa General d'armée Abdulrahman Tchiani da shi da Ibrahim Traore su yi ƙoƙari wannan matsala a shawo kanta. Kal abin ya kai ennemi kin mu su samu dama, tunda sun fara frotter kin hannu. Sun fara frotter kin hannu. Ku je ku deka France 24, RFI, duk inda ka buɗe zancen crise algéro-malienne, crise algéro-malienne, eh kaza kaza kaza. Voilà, ça va éclater, le conflit va éclater dans le Sahel. Il faut éviter ça. E kuma in muka bi direction kin da su Mali suke so mu bi, to sai ya kai ga conflit. Mu kiyaye. Conflit kuma da Algeria da AES, wannan su région kin Za ta tarwatse, tana iya tarwatsewa. Wannan ni abin da nake hangowa ne, da ta tarwatse da mu je mu yi haƙuri, mu yi besekin tonkin mu, kal mu je mu riƙa zargin Algeria. Su ma Algerian na ce musu les termes dérogatoires là, il faut cesser de les utiliser. Mais wa'annan c'est des citoyens lambda, ba za ka hana su ba su riƙa cewa les putschistes ko wani waye, ba za ka hana su ba. In kama a ce un officiel du gouvernement algérien il sort ya fara faɗi, mais les officiels, ils ont qualifié le Mali de putschistes. Leur problème, c'est les putschistes maliens. Donc voilà. Mais au Niger, ça va, mais au Burkina, c'est y a pas de problème. Mais in muka shiga, to duka abubuwan cakuliya za su yi kuma. Kuma yanzu saboda wannan ai alaƙar da suke da kyakkyawa da Niger da Burkina, shi Tebboune yake so ya yi apaiser kin tension kin. To in muka shiga muka fara marche, muna ɗaukan drapeau mu ma na Maroc, me ya kai mu wani ɗaukan drapeau kin Maroc? To su Mali da Maroc yanzu ils sont avancés bisa kan relation kinsu, c'est à cause de l'Algérie. To mu kun ga problème da muke da Najeriya ko wani kaza kaza kaza, kun ga ba wanda za mu ce a in bai fito ba mu zarge shi ko mu ce sai sun yi marche saboda kaza kaza. Na sai da yawo Mali yawanci ba su yi ba, mais amma mu mun yi saboda abubuwan kamar mu muka ga me na cikin akwai anan ta dame mu da yawa. Voilà, sun kawo goyon bayan su duka a lokacin da aka samu pipeline. Amma kun gani ba mu ba za mu tashi ba mu yi zargi mu ce kaza saboda sun mu ya wuce, kuma Algeria sun mu ya wuce. Algeria sun rihe espace aérien kinsu. Algeria, ministre kinsu des affaires étrangères, billahi lazi babu inda bai tafi ba, hal ONU ya zo ya ce ka a sake a taba Niger. In aka taba Niger, vraiment za a samu kaza, za a samu matsala kaza kaza kaza. To tunda mun san Algeria ba sa so mu samu matsala da su, to mu yi amfani da wannan iya wuce da karamci da suke gwada, sun san suna da intérêt kinsu, mu je mu gwada musu intérêt kinsu, mu gwada musu bin mu so na abe taba wannan alakan mu. To dan haka ku shirya da Mali kuma da Allah mu yi matsalar sannu sannu. Diplomasi akwai ababe wanda ba za mu hudi ba anan, amma wallahi aka yi amfani da su, Allah za a ci nasara, za a ci nasara, kuma terrorism zai rage wallahi, ko a Sahel kin ko a Mali kin. Akwai abin da za a zo kaso ne Algeria gashi in ta san ga intérêt kin da za a bata a cikin wannan abubuwa, to za a bar abin. Wancan contrat kinsu da suka yi, sun yi contrat 2007 Sonatrach. To wancan accord d'Algérie, a abin da yasa kaza kaza Mali ba ta yi ba kaza kaza ne, ku zo ku zamana a zo a wannan su ƴan Azawad kin a kawo su, ku ƙasar ku kaza kaza. Donc voilà. To Allah sa mu dace. To don kenan kun gani dai Iran yanzu sun je sun yi zama da su da Amurka. Daga ƙarshe Trump ba yanda zai yi, ya ce yanzu ya yi pause a game da hari da za a kai ma Iran. Saboda menene? Ya tahi 'yan Huti sun yi ta bashi wahala. 'Yan Huti wannan ya tahi da B2 da B52, B2 da B52 Bombardier, ya tahi da shi an kai shi a can wannan gashi da suna waccan ilkin nan ta Indo-Pacific Island, can aka kai shi a Diego Garcia. Donc baskin Diego Garcia wata île ce wadda take donc tsakanin Ocean Indian kuma da Ocean Pacific. Donc wannan c'est une base américaine et kamar anglo-saxon da akwai les Anglais kuma les Américains. To daga nan ne waɗannan B2 kin nan suke tashi da B52 Bombardier suka tayi cikin dans les montagnes na les Houthis, suke ta bombardier wadan su je duka waɗannan abubuwa da gare su, armement souterrain, su je su yi détruire kin su. Ils n'ont pas pu détruire. To don kenan suka ga tunda ba su iya détruire kin waɗannan armement kin na souterrain ba, maɓoya souterrain ta Houthi, ina za su iya ma Iran? Daga nan ne Trump ya gane, aka bashi shawara, Tucker Carlson suka ce mai ka kiyaye, guerre avec l'Iran va engendrer la troisième guerre mondiale. Yaƙi da Iran yaƙin duniya na uku ne za a shiga, kamar yadda na muku fashin baki can baya. Kowa ya koma baya, kan in komo baya, lokaci na ya tahi. To dan voilà, yanzu an je Oman. Iran suka ce sun zaɓi Oman saboda sun yi yarda da Oman da wani Qatar da wani Saudi Arabia, waɗannan munafukan. Don kenan Oman an yi zama na farko yau, jiya samedi da ta huce, kuma samedi prochain za a yi zama na biyu bisa kan yadda za a yi a samu a yi de-escalating kin ita wannan tension kin. To ni ma j'appelle à la désescalade entre l'Algérie et le Mali. Et j'appelle donc mon président, le général d'armée Abdourahamane Tiani, et le président Ibrahim Traoré, vraiment de faire donc cette médiation donc diplomatique. Donc a yi ƙoƙari a samu a ka ƙarshen wannan matsala, tunda a jita-jita da na ji shi an ce wannan jirgin ma shi presidentin Algeria, Allah sa haka ne, ce in zai rama musu ma in ya kama. Kenan shi bai so a samu matsala. Kuma coïncidence ce shi ministre des affaires étrangères na Faransa zo saboda Faransa tana cikin difficulty. Kenan yanzu kaka za ta yi? Kenan yanzu in muka shiga cikin tension a shi kenan mun buɗe ƙofa kenan. Amma in dai har dai muna da alakar wannan ko mai kyau ta diplomasiya tsakaninmu, Algeria ba za ta yarda ba. In muka yi utilisant diplomatie kinmu, matsalar da Mali muna iya shawo kanta insha Allah. Donc vraiment donner la chance à la diplomatie. Arrêtons vraiment les va-t-en-guerre, les wane, les provocations, les hostilités. Il faut arrêter ça, s'il vous plaît. Moi, j'appelle à la désescalade. Donc voilà. To Trump Ya zo tariff, yaƙi na tariff. Tariff, Trump ya sa tariff, tunda Trump a wannan kishi a shirman shi yake, tunda Amurka kawai ita ce puissance mondiale, kawai Amurka daga ita shikenan kawai sai Damagaram. To yaje ya sa tariff, yanzu tariff kin ya buge shi. Ya sa ma China tariff na wajen kusan san abin ne na san Vincent abin ne sa mata san 25%, daga baya ƙara mata 20%, ya koma san 45%. China ko ta sa mai san 25%. To tun da aka sa san 25% kin na China, sati guda mun ɗanɗana kuɗan mu a nan Amurka. Duk abin da ka saba saya dubule ne ki. To yanzu mota, in za ka sayi mota a nan ga 5 mille dollars, ta tashi 10 mille dollars. In ka tafi avocat da kake saya ko ka sa cikin salati ko wani mi wanda ake saida shi dala 5, yanzu dala 10 yake. Kwai da kake saya karto duzu, wannan douzaine na kwai kana sayan shi a dala 5, yanzu ya tashi dala 13. Tau Trump yanzu ya rasa yadda zai yi. Tunda menene tariff? Tariff kamar tax ne wanda ake dora a duk wani kaya na export wanda zai shigo. Duk kayan da zai shigo Amurka sai a dora mishi tax. To in ka dora tax kenan, shi kuma wanda zai saida kuma shi kuma zai double kin prix kin ne. Qui va payer les pots cassés? C'est nous. C'est les citoyens américains qui vont payer les pots cassés. To wannan shine yanzu wannan ita ma crise kin wannan tariff kin nan, wannan economic warfare kin da yake yi, yanzu ya ce zai pause kin shi pour 2 mois. To ana nan pour 2 mois, ina ga jusqu'à l'infini. Tunda ya ɗanɗana, yanzu ya ce zai kai ma Iran hari, ya gaza. Ya ce zai tsaye da yaƙi na wannan Russo Ukrainian, na ce muku ƙarya yake. Ya ce Israel, na ce ƙarya yake. Le temps m'a donné raison. Akwai wanda lokacin da nake huɗu ya kai waye waye bakka san shi dai waye. Nan cikin Amurka nake shekara ta fiye da 20, siyasar Amurka ina bibiyar ta. Trump ba yau ba nake bibiyar Trump. Yanzu zai faɗi wani abu, gobe da safe ya tashi ya sake wannan maganar. Yanzu iya kwance saman gadon shi zai ɗauki tweet ya buga wani abu kawai shikenan. Ya cakula duniya. Don haka wanda suke analyse kinsu na Afirka su yi analyse kinsu ta Afirka ko ta Faranshi. Ta Amurka da Allah a dan wannan kwa. Don ka abin da muke gai kuma gashin duk abin da muke faɗa muku kuna gani iya zawa. Kuma yaƙin wannan da muke yi ko na Sahel ko nimi, da ilimi muke yin shi. Lokacin da za a kori Faransai mun ɗaga murya. Da aka yi coup d'état ki wannan, moi j'étais sur la toile, peut-être j'étais l'un des premiers activistes wanda na tashi na hau toile bisa kan da radio nan Kibla FM. Duk mai so je Kibla FM ya diba satin da aka yi coup d'état na Niger. Kibla FM, ka je ka sa coup d'état Niger, zaka ga duka interview kin da na yi. Da aka kori Faransai aka ce a gama da Amurka, na ce a ku dakata, ba haka nan. Ni mutanen mu ne, na san su yanda suke. Lokacin kora Amurka da ta zo, j'étais parmi les premiers à dire et à hausser le ton pour qu'on les chasse. Kuma déjà abin da yake faruwa a nan mun sani, sun tahi ba wani vote da aka yi na Congrès suka tahi. In simple letter ne aka ɗauka aka nan, duka na bibi al'amuran da suka faru, kuma na baku da rahoto, na ce muku ga abin da ya faru, kuma duka 'yan Nijar masu bibiya ta sun san wannan. Wanda ya ɗaga murya a game da a kori Amurkawa a Nijar, ina gani babu bikina. Kenan a yau ba wani wanda zai zo mini zancen wani zancen ƙasa ko CNSP, mu ne na farko a cikin shi. Kenan kuma mu ne in muka ga abin da zai cuci CNSP za mu huto mu haɗi, muka ga abin da zai cuci AES za mu zo mu gaya musu, mu ba su shawara ta siyasa ta masoya, ba wanda za mu zo ba na kawai yanda kawai kowane in ka ji wani Pan-Africanist ya ce wani abu ka zo ka kawo ko wani a'a. Wallahi zan yi shi ne a bisa kan duk abin da zai hudda mu, duk abin da na ga zai cutar da mu, to wallahi zan ce in ba da shawara. Shi shawara kake ba da, baka tilasa, kamar yanda ko waɗansu yanzu waɗanda suke daga cikin samari 'yan TikTok na ga suna abubuwa da bai dace ba. Masoya ne waɗanda su suna nan tare da su ake tahiya, suna gwagwarmaya, amma bisa kan waɗansu abubuwa ba sani ba. Kai da kake waje baka sani ba, su waɗanda magabatan abin da suke baka san irin challenge kin da yake gaban su ba ko kalubalen, kuma suna iya gwargwadon su. Ko a riƙa compare Burkina ana kaza, Niger ba a kaza. Niger duk ku ga abin da suke yi ba. Ku diba ku gani tun da suka zo yanzu, ku je gandari nawa aka zo aka tada muku, gonakai nawa aka je aka gyara, garake nawa aka yi a Niger, shinkafa, duk ababen da aka yi a Niger. Ƴan uwanmu ba su gani wataran. To da Allah aka ce ka riƙa godiya, Allah ce in ka gode sai ƙara maka. Abin da za mu yi, mu taya wannan gwamnati addu'a, mu riƙa ba su shawarwari na gari. Malamai da kuke addu'a da duka masallatai da na ga ana alƙunutu, ku ci gaba da yi. Wallahi ƙasar mu da ƙasashen AES suna cikin tashin hankali. Wallahi Allah mai nasu bata kare mu ba Allah. To shi yasa nace wannan matsala ta Algeria abu diplomasi, abu diplomasi, abu a sannu. To Allah ka sa mu dace, Allah ya sa kuma ƴan uwana sun fahimci wannan maganganu da nake. To wa'annan kuma ƴan alliance na wannan gashi da suna AES, ina ga sun yi quitté kin CEMOC. CEMOC wani haɗaka ce da aka yi tsakanin waɗannan 'yan ƙasashe na Sahel, abin da ya shahi ina ga wannan Mauritania, ina ga da Mali ko da Niger ko da akwai Chad wannan da Algeria da ina ga tana ciki. To Wannan yanzu a lokacin nan inda akwai information, akwai zituwa, lokacin da Mali za su fara opérer kin jirgin, za su kira Algeria ne, to muna da opération ko kaza. To da babu zituwa kenan, ka gani suna cikin kowa position kin hostilité ne yake, kowa gani yake dan uwan shi zai cuta mishi, zai kaza, tunda akwai ababe da yawa ya beaucoup de non-dits, akwai ababe da yawa wanda na sani, wanda a game da shi, wanda nace c'est pas nécessaire, c'est pas nécessaire. Akwai ababen da c'est pas nécessaire wanda in huto a cikin fashin baki na in faɗe shi a dunkule. Zan ba ku fashin baki, akwai ababe waɗanda ba a faɗi a ciki, amma ni abin da ya fi muhimmanci a gare ni abu diplomasiya. Wannan hutuwa na zanga-zanga ko rihe espace aérien, ni wannan bani ba da wannan shawarar, bani ba da ta. Na ji akwai yan wadiya da suka fito suna cewa a mu ma mu bi Mali mu rihe, tunda Mali a mun yi rappeler kin nos ambassadeurs. Wannan c'est un signe très fort wanda muka yi, muka kwatanta mécontentement kin mu. Algerian sun zage mu, ba su ji daɗin haka ba, amma gouvernement Algerian bai fito ya aibata ba, sun gane miye diplomasi. Wanda bai san diplomasi ba zai iya faɗin abin da ya faɗa. To don haka mu bi hanyar diplomasi, kuma mu bar utiliser kin des termes dérogatoires muna aibata. Bon, wannan yan citoyen lambda yayi, su ma Algerian sun sani, su ma suna yi. Mais mu officiel kin mu, kan mu shiga cikin wannan abu, kan mu shiga. Wannan shine shawarar da nake badawa. Saboda ni conséquence kin nake viser, saboda hali yanzu wannan abin da muke fa, muna nan muna da barazana iri-iri, kamar yadda General Abdulrahman Tiani ya faɗi, mun mara aljani, aljannu muka mara, wallahi ba mu ba kwana. Masu cece kuce bisa kan wani harshe, bisa kan wani za a zaɓi wani conseil consultatif, wani waye, wani neman abin duniya, ku tsaya mu samu kwanciyar hankali tukun. In kuka tashi yanzu kuna diviser kin kanku, kuna ce a waye a bijire ma CNSP, wallahi Allah in ba mu yi hankali ba sai mun yi kuka, sai mun cize yatsa. To Allah sa mu dace. Kuma aka ce in kunne ji, gangan jiki ya tsira. Wannan fashin baki ne na siyasa, ba wani rahoto ba ne na ka, fashin baki ne nake muku na siyasa, kuma abin da na hango ne shine na faɗa. Don ka shawarar da nake ba da, abu diplomasi. Yanda na ba da shawara shine shugaban kasa da shugaban ƙasar Burkina da diplomasi kinmu mu yi amfani da su. Can baya ku koma baya da na kwaɗi wannan abubuwa, na san sai an kaga haka, kuma in ba mu ɗauki matakai ba, to ababen consequence kin ba za su yi kyau ba. To Allah sa mu dace, Allah taimake mu, Allah kare ƙasashen mu. A duniya tana cikin wani yanayi, tana cikin wani yanayi na juya hali, surtout avec l'élection de Trump.